أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الشريفان على سيدنا ونبينا مولانا محمد وآله وسلم، وبعد. الحمد لله القائل: وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. والقائل: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل الآيات لقوم يعلمون. والقائل: والشمس وضحاها. والقائل أيضا: هو الذي جعل في السماء بروجا. والقائل أيضا: والسماء ذات البروج. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daga naku dan uwanku a musulunci, Adam Ibrahim Kano Attarkaki. Insha Allah, kamar da muka saba da shekara sabuwa idan ta shigo, walau ta musulunci walau kuma a ta rana, ma'ana ta kamar ko ta rana, to duka muna yin bayanai na abin da wannan shekara ta ƙunsa, na irin fa'idodinta da kuma falalolinta da abubuwan da za su faru da halittu a wannan lokaci ɗin, kamar da Allah ya dawwana ya tsara ya yi bayani daki-daki a game da yanayin juyawar taurari a cikin Alƙur'ani. Saboda haka wannan shekara ta miladiya 2025 da ta shigo, to insha Allah ita ma za mu yi bayani a kanta kamar yadda mun yi a 2024 ma da ragowar shekarun da suka gabata a baya. To lallai wannan shekara tana ƙunshe da abubuwa na ban al'ajabi da ban mamaki da kuma wasu sirrika da take ƙunshe da shi, wanda insha Allah za mu zo da fakkin su ɗaya bayan ɗaya a bisa ilimin hisabi. Za mu zo da sirrikan da wannan shekara ta ƙunsa da dafa'i da jalabi, sannan kuma za mu zo da bayanin na ajaib da mamakai na abin da wannan shekarar ta ƙunsa insha Allah, da kuma addu'o'in da ya kamata a yi a matsayin sabuwar shekara ta shigo domin ƙara samun ɗaukaka da buɗi da fatahi da kuma jalabi da kuma fita daga damuwa na shekarar baya da aka ƙunso. To wannan kenan a taƙaice. To ita wannan shekara ta 2025 ta shigo ne a ranar Laraba. Ranar Laraba, kamar da nake wannan karatu yau 1 ga wata, 1 ga watan 1 2025. To kamar da aka sani mun saba yin wannan karatuka, amma saboda yanayin lokuta da yanayin uzurai, to sai sa wannan shekara ma na so na skipping na tsallake. To amma mutane daga channel Alhisab TV da ragowar kafofi na sada zumunta suka yi ta kiraye-kiraye, ba su ji an sa karatun sabuwar shekara ba, tun da ƙa'ida muna yin karatun ne kafin shekarar ta shigo da kwana 1 ko 2 ko 3 ko 5 ma. To amma yanayin lokaci da na so na skipping, to amma sai na kuma kiraye-kirayen sun yi yawa. Da na squeezing time na yi karatun shine abin da ya fi, tun da kiraye-kirayen suna nema su cinye lokutan ma gabaki ɗaya. To wanda ta sa ce lallai dole mu fito da yan uwa wannan karatu kuma a yi musu shi. Saboda haka na zauna yanzu yau 1 ga wata nake fitar da karatun na abin da shekarar ta ƙunsa. To shekarar ta kama ran Laraba, tunda ita kamar da na faɗa malaman hisabi suna fidda sirrikan shekara na ɗali'us sana, walau ta Arabic ko kuma ta Ingiliziya, wannan kenan wanda Turawa da ragowar abubuwa suke amfani da shi, ma'ana ɓangaren rana kenan. Kaga akwai luna akwai sola. Luna shine ɓangaren wata, sola kuma ɓangaren rana. Na wannan lissafin guda biyu shine muke tafiya da shi. Ɓangaren mu Arabic da Musulunci muna amfani yawanci da kamar wata ne, su kuma ɓangaren Yahudawa da Nasara sukan yi amfani da ɓangaren sola, rana kenan.
Duka dai lissafin ɗaya ne, illa bayan wasu shekaru ana samun tsiran kwanaki haka 9 da sauransu. Shi sa can Ashabul Kahfi da Allah ya kawo Qur'ani ya ce wa labithu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wasdadu tis'a. To akwai irgar da a shamsiya zai zamto salasa mi'atin sinina shekara 300 ne. To amma a kamariya 300 nan a tsawon wannan shekarun dole za a samu ƙarin kwana 9. To sai Allah ya yi yare da duka ilimin guda biyu, ɓangaren masu irgan luna da masu irgar sola, ma'ana masu bin kamar da masu bin rana. Kuma wannan sai a ɓangaren hisabi ake samun wannan karatun, sai masu ilimin hisabi su suka san wannan fakkin karatun. Kamar da Allah ya yi umarni a koyi ilimin hisabin a Qur'ani, ta'lamu adada sinina wal hisab, Allah ya faɗa a gurare da yawa. Kuma da shi ake gane adadin ƙidaya na shekaru da kwanuka, wannan sai malaman hisabi su ne suke da wannan. Saboda haka wazadu tisa ɗin nan a cikin shekarun ne na wata ana samun ƙarin kwana 9 da ta shekara 300. To shine abin da ya sa wasu kaga lissafin zai tafi a kwana 300, wasu kuma masu bin wata hanya zai tafi a kwana 309. Shine Allah ya kawo yaran gabaki ɗaya a kan magana game da Ashabul Kahfi, wanda suka zauna a cikin kogo suka yi shekaru aru aru a kwance a wannan guri, su ba su mutu ba kuma su ba su rayu ba dai ga su nan. Daga baya dai Allah ya tashe su. To wannan kenan. Saboda haka wannan shekara ɗin ta kama ran Laraba. To kasancewar shekarar ta kama ran Laraba, to lallai akwai karatu akan wannan. Saboda in ka ɗau ranar da ɗabi'ar ranar ta Laraba, duk da wasu sun yi mata laƙabi da rana Laraba ta ba ranar samu. To alhamdulillah. Nan ka ɗau a kaukabi na ran Laraba, kaga za ga Utarid ne Mercury kenan. To shi ma zai taka rawa a wannan shekara ɗin sosai. Sannan in ka tafi ɓangaren numerology, yadda suke amfani da matsa adadi na lambobi, misali 2025 ana plusing ɗinsu kamar 20 kaga biyu kenan, a bashi a matsayin biyu ka cire zero, inda duk ƙirga daga 1 ne zuwa 9, ragowar duk zero ake ƙarawa ya zama 20, ya zama 200, ya zama 200,000, ya zama miliyan 2. To 2025 in ka lissafa shi, ma'ana biyun nan 2025, biyun nan ka tara da biyu zai baka 4, 5 ɗin kuma ka tara da ita zai baka nawa? Zai ba da 9. Nan ga 5 nan ga 4 zai ba da 9. To saboda haka numerologically wannan shekara ɗin tana ƙunshe da lamba 9. Saboda haka lamba 9 za ta taka rawa sosai a wannan shekara ɗin, sosai da sosai. Kuma idan muka duba lamba 9, ai tana magana ne akan gidan 9. Yawwa, gidan 9 kuma yana magana ne game da abin da ya shafi karatu da addu'a da kuma cikan mafarki ko tabbatuwarsa da kuma tafiye-tafiye da sauransu. To wannan abubuwan su ma za mu zo da bayani a kansu na abin da ya shafi wannan shekara ɗin insha Allah. To na farko in muka kalli numerology na muka tara lambobin shekarar, to ya ba mu 9. Shi yake nuna cewa wannan shekara za a samu walwala sosai ɓangaren tafiye-tafiye. Yauwa, in mutum zai tafi neman kuɗi ya tafiya, lallai zai samu alkhairai sosai. Haka masu abin da ya shafi karatu, yau masu ilimin masu karatu, yau harkar karatu shi ma za a samu farin ciki sosai. Sai dai a iya samun tasgaro wajen biyan kuɗin makaranta haka da sauransu, amma lallai za a samu walwala a cikin karatu da abin da shafi communication. Kamawa ta ran Laraba kuma in muka duba za mu ga cewa akwai 'yan abubuwa haka da za su faru haka na rashin lafiya. Kamar da wancan shekarar mun yi bayani, kuma kusan duk abin da muka faɗa falillahi alhamdu duk sun tabbata, na yawan mace-mace da kuma kashe-kashe da zub da jini da baƙin ciki da damuwa da ƙunci da abubuwa duk mun kawo kuma duk sun tabbata wannan abubuwan. Saboda haka ita ma wannan shekara ɗin tana ɗan ƙunshe da wasu abubuwa duk da za a samu maslaha da gyara a wasu ɓangaren sosai, amma dai akwai rashin lafiya da kuma mutuwar masu ciki haka da sauransu. Sannan za a samu cida na malamai, malamai za su ɗan samu falala sosai a wannan shekara ɗin, da masu harkar communication, da masu irin Harkar gidan rediyo haka, masu yaɗa labarai da kafofin sada zumunta, duka za a samu alkhairai sosai a wannan shekara ɗin, lallai sosai. Sannan kuma idan muka duba yanayin kamawar shekarar, lallai ta kama ne a 12 daidai na dare ranar Talata. To a shekarar nan shekarar ta kama 12 daidai tana buga wani agogo, to shekara ta shigo, da wannan ake lissafi. Kamar yadda muka faɗa, ɓangaren fidda ɗali'u sana, ma'ana abun da za su faru na shekara, hanya uku ce. Akan yi amfani da date na Bature, shine wannan na sola, ma'ana ranar 1 ga watan 1 2020 kaza ko shekara ta kaza. To shekara watan farko, watan 1 Januwari, to ranar shi ta farko daidai 12 dare na inda yake kama, to a nan ake amfani daga a wacce rana ya kama, kuma a lokacin wani kaukabi ne a gabas, sannan wani burji ne ɗali'i, sannan rana tana cikin wani burji. To da wannan ake amfani sai ka fidda karatunka na ɗali'us sana. Wasu kuma sukan yi amfani da shekara ta kamar, ma'ana ta hijiriya kenan, wacce miladiyya haihuwa Annabi Isa, na kuma hijiriya hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ita ma ana amfani da ita in ta shigo ta musulunci, shi kuma 1 ga watan Muharram, a ranar da ta shigo 1 ga watan Muharram, shi kuma da shi ake amfani, shi ma a fidda ɗali'us sana. Wasu kuma suna malaman falaki, su kuma suna amfani da shekara ta dauri na falaki, ma'ana yayin da za ta shiga cikin burjin Jadayu, da shi suke amfani a sa'a ta farko, daƙiƙa ta farko, to da wannan suke amfani. Sanda za ta ƙalla ɗul cikin burjin Jadayu, burjin goma, to nan ne shekarar falaki take kama. Wasu sun ce ta fi ƙarfi, hukuncinta ya fi kowanne ƙarfi. To yanzu ga shi ita wannan shekara da muke ciki da Turawa, kusan za a ga tana ta kama a cikin Jadayu ne, Jadayu, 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 Jadayu. To sai ya ɗau shekaru fululu sama da 200 ma, sannan za a iya samun rana ta iya fita wataƙila daga Jadayu, tunda burjai ba sa motsi kamar da kawakib suke, haka manazil ma ba sa motsi, sai dai motsi na digiri suke yi, shi ma sai bayan wasu shekaru. Ina ga duk shekara ɗaya ne suke motsin digiri ɗaya, ɗan matsawa suke kaɗan. To shi sa sai a shekaru bata fita daga burji, bai fita daga kamawa shekara bata fita daga cikin burji ba. To wannan shi ne, saboda haka da yawa za a yi ta ganin shekarar Turawa tana kama a burjin Jadayu ne, rana tana cikin burjin Jadayu. Kamar yadda muka sani a yanzu haka rana tana cikin burjin Jadayu. Tana cikin burjin Jadayu da digiri 10 da kuma ɗigo 46 a yanzu haka. Saboda haka a kasancewar rana ta kama ran Laraba, shi kuma kamar yana cikin burjin Jadayu shi ma, kaga an samu mukarana tsakanin Shamas da kamar, an yi mukarana a cikin burjin Jadayu, kuma yana shine yana cikin burji wanda yake watad ne, shine burjin da ke ƙarƙashin ƙasa. Sanda shekarar ta shiga ƙarfe 12 ɗin kenan, idan muka duba hai'a za mu gani. To kasancewar rana tana cikin burjin Jadayu, ta ci digiri 10.46, shi kuma wata still shi ma yana cikin burjin Jadayu, ya ci digiri 23.25 kusa fita. To wannan muƙarar da suka akwai karatu. Sannan kasancewar rana ta shigo a shekarar ta shigo ran Laraba, kuma wata ya kasance a cikin burji turabi, burjin Jadayu. To abin da haka yake nuna a wannan shekarar za a samu la alaihi wa la lahu, abin da zai kasance kenan. Komai zai kasance mutawassit, komai ba za a ƙololuwa a cikin shi ba, za a zurfafa ba, komai zai zamto mutawassit. Zaluncin da shugabanni suke a wannan shekarar za su ɗora daga inda suka tsaya, har za ta kai a mabiya za su iya wa shugabanninsu bore still. To amma kuma daga baya abin zai sa ne a cikin wannan shekara ɗin zai zamto zaluncin ya zama tsaka-tsaki. Ana zaluncin amma kamar ba a yi, zai zamto an dai samu ɗan daidaito haka. Shine la alaihi wa la lahu, haka zai kasance a shekarar. Sannan abin da hakan yake nufi, komai za a same shi mutawassit. Haka yanayin ruwa da kuma fari zai zamto daidai wa daida. Ruwan ba zai wuce iyaka ba, haka rashin sama ba zai wuce iyaka ba. Haka tsakanin sanyi da zafi shi ma zai zamto tsaka-tsaki. Haka tsakanin babu da akwai, in Allah da a wannan shekarar Sai zamto ba kamar wannan wadda ta fita ba, komai yayi tsanani, za a samu sauƙin wasu abubuwan sosai da sosai. Yauwa, to wannan kenan. Sannan idan muka ɗauko ita kanta hai'a ta shekarar na ɗali'us sana ɗin da aka fitar gata, aka kalli wannan diagram ɗin, to yanayin sararin samaniya ne a 12 na dare sanda shekarar ta shigo. Za mu ga burjin da ke ɗali'i, to da shi ne za a auna yanayin rayuwa na shekarar gabaki ɗaya. Za a ga burjin da ke ɗali'i, za a samu mizan ne hawa'i, burjin bakwai, hawa'in bakwai mizan, to shi ne ɗali'i a wannan shekarar, kaukabinsa Zahara ce. Don muka duba chart ɗin, za mu ga gidan rayuwa na mutane gabaki ɗaya da yake a ban ƙasa, za mu ga mizan ne, shine ɗali'in da yake a gabas. To da shi za mu yi hukunci, za a ga shi digiri 4 da wani abu gashi nan a gabas. To za mu ga gidan kuɗi da harkar kasuwanci kuma na wannan shekarar gabaki ɗaya, to za mu ga gidan Aƙrabu ne, shine gidan takwas. Yauwa. Sannan rabul baitin Aƙrabu shine Murhika, ita za mu nema mu ga yanayin yadda dukiya da harkar kasuwanci zai kasance a wannan shekarar, za a yi asara ko za a samu riba ko mai da mai. Idan ana so a ga gidaje na harkoki da 'yan zirga-zirga da ƙulla mu'amaloli ya zai kasance, shine sai mu duba gidan uku, ma'ana shine gidan tara, gidan ƙausu kenan, kaukabin shi shine Mushtari. In kuma akan iyayen gida ne yadda zai kasance a wannan shekarar da manyan harkoki da mutum ke ƙuƙƙullawa yake yi da sana'o'i da yadda za su kasance, sai mu duba gidan huɗu, shine gidan goma. Gidan huɗu za mu duba, shine gidan goma, shine za mu samu jadayu a gidan. Gidan huɗu kenan. Nan za mu duba, za mu ga burjin jadayu ne a gurin. Saboda haka a burjin jadayu kaukabansa Zuhal, shi za mu nema mu fidda wannan hukunci, shine rabbul haja na wannan waje. Haka idan muka duba cewa in za mu nemi magana ta 'ya'ya, yadda 'ya'ya za su kasance da yanayin rayuwarsu da duk wani farin ciki da abin da aka sa a gaba da abin da ya shafi ciki na mata da sauransu yadda za su kasance, to sai mu tafi gidan biyar ɗin ɗali'in, shi ne gidan 11 kenan. Sai mu nemi Mushtari, shi zai mana wannan hukunci. Sannan idan za ka duba a wannan shekarar gabaki ɗaya game da abin da ya shafi rashin lafiya yadda za ta kaya da jinyace-jinyace da ƙunci da sakin aure da sauransu, to sai mu duba gidan shidan ɗali'in, shine gidan 12 na hai'ar. Gidan 12 na hai'ar shine za mu je mu tadda hutu, gidan hutu. Saboda haka nan ne gidan abin da ya shafi sakin aure da ƙunci da sace-sace da za a yi da abubuwa na damuwa da rashin lafiya da jinya. To wannan za a samu wannan bayani. In kuma ana nema magana aure, aure da manya-manyan kwangiloli da za a samu a wannan shekarar da aurace-aurace da za a yi. Saboda haka sai a je gidan bakwai ɗin ɗali'i mizan kenan, to shine gidan ɗaya Himlu za a tarar, shi ne a bakwai. In aka duba chart ɗin yadda yake, maimakon Himlu ya zama ɗaya ya zamto autadi ya kewa, to sai ya zamto mizan shine a bakwai. Duk sanda mizan ya tsaya a bakwai, Himlu ne a bakwai. Duk sanda mizan ya tsaya a ɗaya ya ɗali'i, to Himlu ne a bakwai. Himlu ne a bakwai. Kaga hakan da suka yi shi ya nuna cewa masu burjin mizan a wannan shekara, masu burji hawa'i na mizan za su samu kuɗaɗe sosai, za su samu mulki da ɗaukaka da falala da buɗi da haske. Amma da yawa kuma masu burjin nari, ma'ana Himlu, su kuma za su yi ɗanyi ƙasa. Za su yi ƙasa gaskiya. Al'amuransu sai a hankali, sai dai a dage da addu'a kawai lallai. To saboda haka idan ana neman abin da ya shafi a baƙin ciki da abin da ya shafi wanda suke ɗaure a gidan yari da bursin da sauransu, da abin da ya shafi mace-mace da za a yi a wannan shekara ɗin, sai a tafi gidan takwas ɗin ɗalibin. Kaga me gidan takwas? Shine gidan biyu, gidan Thauru. Za su tadda Thauru ne a takwas. To a nan za a nemi wannan bayanin. Shi kuma Zahar ita ce rabbul baiti. Sannan in ana magana akan abin da ya shafi tafiye-tafiye da za a yi a wannan shekarar da yanayin samu da za a yi tafiye-tafiye, Da zuwa aikin hajji da umara da neman ilimi da sauransu, to sai a tafi gidan taran ɗali'in. Kaga shine gidan uku, gidan Jauza'u kenan, sai a nemo ɗari da ai hukunci da shi. In kuma za a tafi ne a nemi abin da ya shafi a mulki, yadda sarakuna za su kasance da rigingimunsu, da yadda mulkinsu zai kasance da shugabanni, da yadda za su kasance a kan mabiyansu, kuma sai a tafi gidan 10 na ɗali'i. Shine kaga za a tadda me, shine gidan huɗu. Za a tadda, shine gidan 10 ɗali'i, za a tadda surɗan ne, shine kaukabi. To surɗan shine burjin huɗu ma'i. Saboda haka sai a nemi rabbul baitin shi, shine kamar, to shi zai ba da wannan labari. Sai an tafi kuma in ana so a ga abin da ya shafi yadda abokai za su kasance na mutane a wannan lokaci, da yadda 'yan haɗi da dillalai za su kasance a wannan lokaci, da burace-burace na jama'a, yanayin cikuwa alkawari. In ana son a ga wannan, to sai a tafi gidan 11 na ɗali'i ɗin. Ka ga me? Gidan Asadu kenan. Za a samu Asadu ne a gidan 11, to nan ne za a nemi wannan bayani, sai a nemi Shamas, shi zai ba da wannan labari. Lallai lallai. Saboda haka sai magana ta yadda maƙiya da majefa da mahasada da 'yan gulma da 'yan tsegumi yadda za su kasance a wannan shekara, da malamai azzalumai da mugayen mutane, da abin da ya shafi ɗauri da sauransu yadda zai kasance a wannan shekara ɗin. To sai a tafi gidan ƙarshe, gidan 12 ɗali'i, ma'ana shine za a tadda Simbula. Simbula shine gidan 12 ɗali'i, a nan za a ga duk wannan matsatsalu. Saboda haka shi kuma za a samu wani tauraro ne a gida, shine Sumbula za a samu. Kaga daga Sumbula sai Mizan, saboda haka Mizan shi ya ɗali'i. To wannan karatu ne dogo mai faɗi, amma a taƙaice gashin na fara ba da amsoshinsu. Sannan tsayawar burjin Mizan a gabas shi nuna cewa lallai a wannan shekara za a ɗan samu rikici na aure, aure da yawa zai mutu. Sannan kuma burji ne munƙalabi. Shi Mizan burji ne munƙalabi, saboda haka shi ne a gabas. Burjin kuma da yake yamma shi ne suka yi muƙabala, shi ne burjin wannan burjin Himlu Nari. Saboda haka shi ne bakwansa, shi ne a gabas a mafaɗar rana. Sai kuma burjin da yake a mutawassudi, wanda yake tsakiyar sama, gashi nan shi ne burjin Surɗan ma'in huɗu. Sai kuma mutawattudi, burjin da yake a ƙarƙashin ƙasa sanda shekarar ta kama, shi ne Jadayu, burjin 10, kuma za a ga rana ta shiga ciki. Saboda haka Jadayu yana da tasiri a wannan shekarar shi ma. Sannan kuma za a ga kaukabin Shamas yana Jadayu, sannan kamar ma yana Jadayu, duka suna nan suka tare. To saboda haka tsayawar da burjin wannan yayi a gabas, to yana magana akan cewa lallai za a sami inkilabi a wannan shekarar, saboda burji ne munƙalabi. Shi kuma burji munƙalabi yana juya al'amura ne. In Allah da tsananin da muka shiga a wannan shekarar da ta fita, to za a samu mafita a cikin wannan shekarar, zai juyi bi iznillahi. Sannan duk wanda aka ɗaɗɗaure, in Allah ya yarda, in dai zulma aka ɗaure su za su fita, za a samu inkilabi. Saboda me? Zai na magana shari'a da hukunci da sauransu. Sannan ya zamto ko munƙalabi ne, in Allah ya za a samu ƙalbi da yawa a wannan shekarar, abubuwa da yawa za su juya, za su juyi daga yadda aka yi su na sharri su dawo daidai. Kuma a yadda muka yi bichat ɗin da hai'a ɗin da kuma yadda kullum ke ga 'yan uwa, lallai lallai wannan bala'o'i da muke ciki a Najeriya, lallai akwai abubuwa da yawa da muka aikata tsakaninmu da Allah ya jarabce mu da wannan, wanda wasu sun gane wasu ba su gane ba. Kuma har a kowane lokaci inda muka samu dama mu tambihantar da 'yan uwa, za mu tambihantar da su don a ƙara komawa ga Allah domin mu samu fita ga baki ɗayan mu. In muka duba za mu ga a Najeriya kashe-kashe sun yayi yawa, ɗaura mutane da kama su yayi yawa, fasadi da bala'i da waba'i da yunwa da fatara da talauci yayi yawa. To Allah ya ce Duk abin da kuka ga mun yi, to bai ma kasabat aidikum, in dai abu mummuna ne, hannunmu ne ya ja mana. Daga cikin abubuwan da suka ja mana wannan bala'i, bisa bincikenmu da kuma bisa tajriba da abin da ya bayyana a zahiri da waƙi'i, abin da ya fara jefa Najeriya cikin masiba na farko fasadi, fasadi, zinace-zinace, a zalunci da sauransu. Daga cikin abin da ya ƙara jefa Najeriya nan tamu cikin bala'i shine kashe musulmai da aka yi, ma'ana mabiya mazhabar Shi'a da aka kashe su mutum dubunnai, babu haƙƙi, babu gaira, ba dalili. Kuma al'umma maimakon su yi alawadai a tuban mu Allah, sai aka musu sharri, aka yi musu ƙazafi, ya sa wannan abun, zunubin wannan abun sai ya bi mu. Wasu suka jawo wasu, mu da ba cikin wanda muka yi farin ciki da wannan abu, amma wasu sai suka jawo wasu. Wannan shine abin da ya fara jefa Najeriya a cikin masifa. Wanda yake so ya tabbatar da wannan, akwai babban malamin Sheikh Ibrahim Prof Makari ya yi jawabi akan irin wannan waƙi'ar. Sai kuma bala'i na biyu shine abin da ya faru a jihar Kano. Akwai malami wanda ya bayyana, Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Duk Kano babu malami wanda ya tsara janibi na mutuncin Annabi, ya tsara iyayen Annabi da 'ya'yan Annabi, ya yi tallan su, jama'a suka fahimce su a duniya gabaki ɗaya. Duk Kano ba malamin da ya wannan sama da shi a dai wannan ƙarnin namu. To amma wasu malamai azzalumai suka haɗu suka mai ƙazafi, suka yi mai sharri, suka ce wai shi ne yake zagin ma Annabi. Kuma shi ma jama'a suka yadda. To wannan zunubin shi ma ya ja mana wannan abu guda biyu su ne manya bayan zunubin da muke aikata, ya ja mana wannan duk bala'o'in da muke ciki. Kuma in dai ba a farga muka yi ba, muka yi wa Allah yi tirafi da wannan abun, muka ce ya yafe mana, muka koma gare shi, to wallahi ka za a ci gaba da tafiya. Saboda haka in ma mutum bai sani ba ya sani wannan su ne, in ma bai gane ba ya gane waɗannan su ne. Ƙarshe ba Allah nan an sa shi a cikin bursin, ba laifin zaune ba na tsaye, akan yana kare Annabi. A yanzu haka yana can a kulle cikin bursin. Ya za a yi Allah ya bar wannan shekara yanzu ya nufi ta huɗu kenan. Waccan gwamnatin ta yi zalunci, wannan ma kuma gashi ta yi shiru. Saboda haka bisa bincikenmu da waƙi'i da abin da ya bayyana a zahiri, ya tabbatar mana abin da ya jefa Najeriya mu namu tamu cikin bala'i wa'annan abubuwan ne. Sannan kuma sai zanto ba mu koma ga Allah ba, kuma ba mu tuba ba, kuma ba mu nemi ya yafe mana ba, mu nemi ya ɗauke ba, addu'o'in ma an daina. To wannan shine muke ƙara shiga cikin bala'i. Amma inda Allah zai sa wannan shekara a tashi tsaye, za a sami inƙilabi. A tabbatarwa ga Allah wannan zunubin da muka yi yafe mana, sannan mu ɗora da addu'o'i, to wallahi za mu kuɓuta. To a wannan binciken da muka yi na wannan shekara, Allah da shi wannan babban malami Sheikh Abdul Jabbar da aka ɗaure shi, Allah da a wannan shekarar 2025 zai yi firi. Game da muke wannan karatun 1 ga watan 1 2025, in Allah da a wannan shekarar zai yi firi. Wannan zalunci da aka yi na hukunci, hukuncin kisa, ƙarshe aka ɗaure shi, to ba zai kasu ba, kuma ɗaurin zai warware. In Allah da wannan shekarar za a sami inƙilabi, hukuncin zai juye, zai fito, su kuma wanda suka sa shi a wannan masifa za su afka cikin bala'i. Dama a yanzu haka suna cikin sa kuma za
In dai an samu tsaiko na rashin fitar wannan babban malami daga gidan bursin, to gaskiya sai dai su waɗanda suka sa shi a wannan yanayi, to fa suna ta jefa-jefa a kansa, suna ta jifa akan kada ya bari a shari'ar, kada ya bari, kada alƙalai su shari'ar, kada lauyoyi su shari'ar. To abin da ɗalibansa za su yi su akasci wannan. To inda aka akasci wannan, in Allah da kuma zai tafi daidai kuma zai fito a wannan shekara. Amma muddin aka yi kuma sakaci, to lallai za a iya samun jinkiri, saboda kun san jifa yana iya sa abu ya jinkiri ko da zai tabbata. Saboda haka ɗalibansa su raba adadi na yin ibdalis sihiri, su yi wa malamin ibdalis sihiri, sannan kuma a yi masa dafa'i da raddi da sauransu. Sannan a dinga sa wa'annan malamai da shugaban da suka wannan zalunci, a dinga sa su a cikin addu'o'i, ana yi don Allah ya mai da duk makircin su kansu, don Allah da za a yi nasara. Eh, za a yi nasara. A samu duk zawiya inda hali su karanta tabbata da kafa miliyan 1. Eh, duk kafa 100 a ya zassana kafa ɗaya. Ya zassana layan hasir inni gulubtu fantasir, akan ibdali sihir da dafa'i da mai da raddi ga wanda suka aikata wannan abu. Insha Allah in zawiya ba ta iya ba sai su raba da wata.
Saboda haka ga kuma wasu ƙarin fawa'id da zan faɗa na abubuwan da za su faru a wannan shekarar. Za a samu kusufi na rana, za a samu kusufi na wata, ma'ana rana za ta kisfe. An san da kisfewar rana, ba sai na dogon bayani ba, shine rana ta shiga cikin wani irin yanayi da wani irin hali na gurɓata.
A samu a dare biyu, yadda ake faɗa, a yi dare biyu. To kaga wannan in ba Allah ya ilmantar ya fa'idantar ba, ya za mutum ya gane wannan? To kamar yadda muka faɗi wancan bisa ilimi, wannan shi ma bisa ilimi ne wanda waƙi ne kuma in Allah duka za su tabbata. Za a samu kusufin rana guda biyu a wannan shekarar ta 2025, sannan za a samu kisfewar wata a wannan shekarar ta 2025. Gashi za mu yi karatun yanzu, kuma zan faɗi ranar da abubuwan za su faru da kuma lokacin da abubuwan za su faru, kai har ma da ƙasashen da abubuwan za su faru. Saboda haka sai a zuba ido a gani, shin hakan zai faru ko ba zai faru ba. Wanda mun yi yaƙinin hakan zai faru tunda ilimi shi ya tabbatar da wannan. Kuma kamar yadda shekarun baya ma na yi maganar kisfewar rana, kuma ranar ta kisfe a lokacin da na faɗa kuma a ranar da na faɗa. To wannan ma gashi muna da kisfewar rana guda biyu, kisfewar wata guda biyu a wannan shekarar, so huɗu za su kisfe. Kuma ga bayani na ranakun da kuma watannin. Insha Allah a kilif na gaba za mu zo da bayanai da addu'o'i wanda ya kamata a riƙa, sannan kuma idan wata ko ranar ya kisfe me hakan yake fa'idantarwa, sannan kuma a wani irin aiki ake so mutum ya yi a wannan lokaci ɗin na abin da ya shafi dafa'i ko wani abu daban don ya samu ƙabuli da mustajaba. Na farko, rana za ta kisfe a cikin watan uku na wannan shekarar. Rana za ta kisfe a cikin watan uku, March kenan. Yanzu muna watan ɗaya, to March in Allah da muka shiga, rana za ta kisfe so biyu. Za ta kisfe a 29 ga watan uku, shine watan March 2025. Kamar da nake wannan karatun a yau 1 ga watan 1 2025, to nan da wata uku rana za ta kisfe a ranar 29 ga watan uku. Kuma za ta yi kusufin ne daidai ƙarfe 11 da minti 47 da sakan 4 AM na rana. 11, 11 da minti 47 da kuma sakan 4. 11 da minti 47 da sakan 4 rana za ta kisfe. To amma inda za ta kisfe in daga can Atlantic Ocean, daga wannan cibiyar ruwan za ta taso, za ta fara tafiyar kisfewar. To saboda haka mun yi nisa da gurin nan Najeriya inda nake kenan, location ina Najeriya cikin Kano. Saboda haka mu da muke a location ɗin Najeriya cikin Kano gaskiya ba za mu ga wannan kusufin ba, saboda wajen yayi nisa da mu. Amma zan faɗi ƙasashen da su za su ga wannan kusufin, wanda kuma adatan ashe duk sanda rana za ta yi wannan kusufin, a turawa da scientists haka da numerologists da kuma numerologists da kuma abin da ya shafi astrologers da astronomers duka suna tafiya irin wannan ƙasashen inda za a ga haƙiƙanin kisfewar ranar. To za su je su yi kallo. Shi yadda kisfewar rana take, wata ne da rana suke haɗuwa, ba wai gab da gab ba, a'a, daga inda watan yake akwai tazara masafa ta kilomita biliyoyi ma. To abin da yake akwai, wata ne yake kare hasken rana, ya kare ƙwallon rana, to sai ya duhu, sai ka ga an yi dare biyu, sai gari ya ɗumame. Yawwa, kusufin ba wai da 11 da minti 47 za a fara ba, tun kan 11 akwai partial, akwai total. Wannan ina magana akan total ɗin na penumbra ɗin. Haƙiƙanin kisfewar inda za ta bayyana haƙiƙaninta shine 11 da minti 47 da sakan 4, shine garin zai duhu gabaki ɗaya. Ƙasashen da za su ga wannan kusufin akwai Algeria, lalle za su ga wannan kusufin iri da muzu. Sannan akwai ƙasar Ukraine, ita ma ta ga wannan kusufin. Sannan akwai Rasha, su ma za su ga wannan kusufin totally ɗin shi, gari zai duhu a wannan rana a wannan lokaci. To amma akwai wasu ƙasashe wanda su ba'arin ƙasan ne za su ɗan ga wani abu daga kusufin, za su tabbatar da eh an yi kusufi, amma ba za su gan shi totally ɗin shi ba, completely ɗin shi. Shine akwai ƙasar Mali, sannan akwai ƙasar Italy. Wannan ƙasashe za su gan shi partially. Yauwa, to sai kuma wasu ƙasashen daban su ma za su iya ganin wani abu na wannan kusufi, amma totally ɗinsu wannan ƙasa guda ukun lalle za su gan shi ƙiri da muzu. Sannan kuma za a ƙara samun kusufi na rana shi kuma nan da wata 9, daga ranar 21 ga watan 9 September kenan 2025, rana za ta ƙara kisfewa Shi kuma da misalin ƙarfe 8:41 a nan Najeriya fa, 8:41 da sakan 29. To shi ma wannan kusufin a nan Najeriya inda muke gaskiya ba za mu gan shi ba, sai dai wataƙil za mu iya ganin wata alama, amma za mu ji labarin waɗannan kusufin a gidajen rediyo da talabijin da sauran kafafen sada zumunta in abin ya gabato. Mu ma in ya gabato za mu ƙara jawabi akan abin da kuma abin da ya kamata mutum ya yi a wannan lokaci ɗin. Saboda haka ƙasar New Zealand su ne kusan za su ga wannan kusufin cikakkensa, sai kuma wasu ƙasashen daban wanda za su iya ganin sa partially. To wannan kenan game da kusufi na rana da za a yi a wannan shekara ɗin guda biyu, amma duka Najeriya nan mu ba za mu gan shi ba, sai dai wataƙila mu ɗan ga ɗan wani abu, amma za mu ji labarin za a yi da kuma lokacin kamar yadda na faɗa da ranar. To wannan ilimin hisabi kenan. Ilimin hisabi kenan, ilimi ne mai fa'ida da ma'ana da amfani, wanda za ka kiyaye kanka, ka kiyaye ahalinka, danginka da kuma 'yan uwanka da yanayin rayuwarku gabaki ɗaya, da kuma abin da za ku yi Allah ya fitar da ku daga masifa. To in Allah da kuma yadda na faɗa ɗin nan zai faru, kaga dai bai faru ba, kaga bai faru ba. To ina wanda suke cewa annabi bai san gaibu ba, wal iyazu billahi. Shi sanin gaibu gabaki ɗaya completely yana ga Allah. Kai komai ma yana ga Allah, wanda annabi Allah ne ya halicce shi, kaga halitta ma kenan. Saboda haka alalahul khalqu wal amru, halitta da duk wani umarni da al'amari na ga Allah. Saboda haka Allah ya san gaibu, gaibu ta Allah ce completely, amma yana sanar da bayinsa, kamar annabi shine bawansa na farko, illa man irtaba min rasul. Saboda haka jahilci ne da kidahumanci da dabbanci kace annabi bai san gaibu ba. So ake a tauye annabi daraja ne, kuma duk wanda ya tsinci kansa a cikin wannan ya sa kansa a masifa. To gashi ba annabi ba, mu gashi muna faɗa wannan gaibu ce. Na faɗa ran kaza ga watan kaza, kaza da kaza za a yi kaza, kuma a zuba ido a gani za a yi ɗin ko ba za a yi ba. Wannan gaibu ce. In ba gaibu ba ce mece ce? Ka faɗa abu ka ƙabala kiyani. Shi sa masana annabi suke cewa annabi yana faɗa abu ƙabala kiyani, yana ganin abu ya faɗe shi ƙabala kiyani kan ya kasance ya faɗa. To ba annabi ba, ba sahabi ba, ba waliyi ba, mu ƴan tsugulutu gashi muna faɗa kuma sai an yi, mun Allah da za a gani. Wannan kenan. Sai kusufi na wata da za a yi. Lallai wata zai kisfe, shi ma wata zai kisfe, shi kuma shi ma sau biyu zai kisfe. Na ɗaya a watan March ɗin shi ma zai kisfe, sannan kuma zai kisfe a watan tara. Zai kisfe 14 ga watan March, watan uku, 2025. Zai kisfe da daidai ƙarfe 7:58 da sakan 39 AM na rana a nan Najeriya. To kaga ba za mu gani ba tunda lokacin da rana ne. Shi kuma ƙa'ida idan rana tana sama tana kashe duk wani tauraro, tana kashe hasken wata, ba kai sa gan shi ba, za ta kashe shi. Saboda haka zai yi kusufi, kaga ba za mu gani ba. Saboda haka a Najeriya ƙarfe 7:58 da sakan 39 wata zai kusufi na rana, wata zai kusufi. To duk da ba za mu gani ba, amma akwai ƙasashen da su za su gani tunda a lokacin su dare ne, za su gani. Sannan kuma lallai za mu ji labaran, za a ji labari in Allah dan abin ya gabato a gidajen rediyo da wajen malamai na hisabi da falaki. Sannan sai ranar 7 ga watan tara, September ɗin 2025, watan tara kenan, shi ma wata zai kisfe da ƙarfe 7:41 da sakan 41. Ƙarfe 7:11 da sakan 41 wata shi ma zai kisfe a 7 ga watan tara, 7:11 da sakan 41, shi kuma PM na dare, PM na dare wata zai kisfe. Kaga shi wannan, kaga akwai yiwuwar za mu gan shi kenan a nan Najeriya, tunda lokacin ai duhu ya shigo, to za mu ga kisfewar, shi ma za a ji wannan bayanan insha Allahu, kuma za a ga tabbatuwar abin bi iznillahi. To wannan kenan a taƙaice game da abin da wannan shekara ta ƙunsa, kuma waɗannan 'yan jawabai na abin mamaki wanda za su faru, wanda gaibu ne daga cikin gaibu na Ubangiji da yake sanar da bayinsa, illa man irtada min rasulin. To da kuma abin da Allah ya sanar da annabi zai iya sanar da kusan kwatankwacinsa ga bayi, musamman malamai al'ulama warasatul anbiya, sai ya zamto karama a gare su. Saboda akwai addu'o'i da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa suka koyar game da sabuwar shekara idan ta shigo. Akwai addu'o'in da za ka yi Allah ya kare ka. Ƙarshen shekara ana addu'a, haka in sabuwar shekara ta shigo ana addu'a. Akwai addu'o'i da yawa fululu wanda insha Allah za mu kawo yadda za a yi Da kuma ƙarin bayani sai a tara a karatu mai zuwa. Wannan karatun yanzu da muka fitar na wannan kusufi da abubuwan da za su faru, za mu jira mu gani su faru. To ɗalibanmu, za mu koyar da ku irin wannan ilimi da wannan karatu yadda ake, amma sai an jira tukun abin ya faru. To idan ya faru, insha Allah za mu sa darasi daga nan kuma za mu koyar da yadda ake fitar da irin wannan bahasi da wannan bincike da abin da ya shafi ɗali'u sana ga ɗalibanmu na hisabi wanda suke bibiyan mu a channel channel namu na kamar Alhisab TV da sauransu. Saboda haka idan addu'a ta shigo sabuwa, ga addu'ar da ake yi domin a samu fatahi da buɗi da falala da haske sosai da sosai a rayuwa. Addu'a da ake yi suna da yawa, saboda haka mutum sai iya wadda ya sani da wadda ya iya. Za ka iya yi da Hausa, za ka iya yi da Turanci, za ka iya yi da Larabci da sauransu dai. Daga cikin addu'o'in da ya kamata mutum ya yi idan sabuwar shekara ta shigo ko ya yawaita yi, akwai wannan. Mutum zai iya yin sallar nafila raka'a biyu, ya karanta abin da ya sawwaka, bayan ya gama ya istighfar, ya salatin annabi, la ilaha illallah ma ta yassara, sai ya daga hannu ya addu'a, ya ce: bismikallahumma nabda'u aman jadid faj'alhu aman sa'idan tatahaqqaqu fihi al-ahlam wa tujabu fihi ad-da'awat. Allahumma rida anna wardana wa afina wa'fu anna rabbi uktub lana kull alkhairi wa ba'id bainana wa baina kulli sharri kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib. To wannan addu'a ita ya kamata mutum ya yi, sai a yi ta ko kafa uku ko kafa bakwai ko kafa tara. In namiji ne ya yi tara, in mace za ta iya 11. Mutum ya yi kamar kwana 3 ko 7 yana yin kayansa. In ma mutum ya yi sau ɗaya ya yi kai ko kafa ɗaya kai wannan addu'a a wannan shekarar, alhamdulillah, in Allah da za a samu abin da ake nema. Ga ta zan ƙara maimaitawa: bismikallahumma nabda'u aman jadidan faj'alhu aman sa'idan tatahaqqaqu fihi al-ahlam wa tujabu fihi ad-da'awat. Allahumma rabba anna wardina wa afina wa'fu anna rabbi uktub lana kull alkhairi wa ba'id bainana wa bain kulli sharrin kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib. Fassara: bismika Allahumma, da sunanka Allah nake fara wannan addu'a, Allah ka amsa ka karɓa. Nabda'u, Allah za mu shiga aman jadidan, cikin sabuwar shekara. Faj'alhu aman sa'idan, Allah ka sanya wannan shekara da za mu shiga ta zamto shekara ce sa'idiya ba na hisiya ba, wadda za mu samu alkhairai da kuɗaɗe da falala da haske da buɗi da ƙabuli da jama'a. Ta tahaqqaqu fil ahlam, ta zamto shekara ce wadda mafarkanmu za su tabbata, mafarkinmu da muke yi na alkhairai da zuwa aikin haji da samun manyan kuɗaɗe da abin hawa da gidaje da mataye na gari da 'ya'yaye na gari. Allah ya sa wannan mafarki zai tabbata a wannan shekara. Wato jabu fihi da'awat, kuma addu'o'in da muke duka za su karɓu na buɗi da haske da falala da dafa'i da jalabi. Allah ka sa za su karɓu a wannan shekarar. Allahumma raba anna, Allah wardina, Allah ka yadda da mu kuma ka yadda da mu. Wa afina wa afu anna, Allah ka ba mu lafiya a cikin wannan shekara, kuma Allah ka yi mana afuwa. Rabbi ktub lana kullal khair, Allah duk wani alkhairi da kai ka san shi ka rubuta mana shi, ka rubuta mana ladansa, ka sa mu aikata shi. Wa ba'id bainana wa baina kulli sharrin, Allah duk wani irin sharri da ka sani ka nisantar da mu da shi, mu ba mu sani ba, Allah kai ka sani. Duk wani irin sharri da ka sani Allah ka nisantar da mu, walau jifa ne na mutane, baki, hasada, ƙazafi, ban ji ban gani ba, ɗauri, ko ma me, Allah da ka san sharri ne, Allah ka nisantar da mu da shi a cikin wannan shekara. Kama ba a tabbin mashriqi wal maghrib, kamar yadda ka nisanta tsakanin gabas da yamma, kaga hannun riga ba rana haɗuwa, ko mutum ne wani ya gabas wani ya yamma, to babu rana haɗuwa kenan. Wannan shine fasara wannan addu'a. Lalle tana da ƙarfin mustajaba wannan addu'a, yana da kyau a yi ta, za a samu buɗi da fala da haske insha Allah. Kada rikodin ya tsawo, zan ƙara wani kilif ɗin, shi kuma za mu yi karatu akan ismullahi azim da ya kamata a riƙe a wannan shekarar da za a yi tasrifi da shi a samu biyan buƙata na kowace irin buƙata, da kuma abin da ya shafi Aya da ya kamata mutum ya riƙa ta Alƙur'ani ya dinga lazimi da ita domin samun fatahi da jalabi da buɗi sosai. Sannan wannan shekara ana so a yawaita karatu irin kamar surori masu nauyi ko zafi kamar irin su Yasin akan kowace buƙatar ka. Akwai yadda ake wa Yasin, duk mubin akwai saƙa da ake ko a karanta Yasin ɗin da aya. To mutum yana da irin wannan ayyukan ya yawaita ɗauko su yana yi akan kowace buƙata. Sannan ana son a dinga yawaita yanka ko sadakar kuɗi ko sadakar turare a wannan shekarar, za a samu fatahi da buɗi da falla da haske sosai da sosai. Kuma duk bala'o'in cikin dai mutum ya sa su a addu'a, Allah da Allah zai yaye masa. Sannan kamar da aka sani, duk shekara muna haɗa sabulu na wanka na abin da ya shafi dafa'i da jalabi na wannan shekarar. In Allah da idan mutum ya amfani da shi zai ta samun kuɗaɗe, zai ta samun alkhairai ta inda ya sani da inda bai sani ba. Sannan muna haɗa hayaƙi shi ma na shekarar da wasu sirrika da suke cikin falaki na shekarar muna zubawa domin samun fatahi da buɗi da falla da haske shi ma. Duka wannan idan mutum yana buƙata sai ya mana magana insha Allah. Ga lambar wayar mu nan a jikin bidiyo zai gani, sai ya magana insha Allah sai a bashi. Lamba ita ce 0H147274735. Zai iya kira kai tsaye ko ya magana ta WhatsApp. Daga naku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum.